Alhamdulillahi, ci gaba da karatun littafin Hallul Masail kashi na 17, littafin da yake sharhi ne na Al-Akhdari, littafin da ke koyar da alwala, sallah, wankan janaba, tsarki, farillan alwala, sunnonin alwala da abin da ya shafi ibada. Alhamdulillahi, a karatunmu na baya mun tsaya daidai inda malam yake magana akan wa man nasiya fardan min a'da'ihi. To nan za mu tashi insha Allahu rabbi. To alhamdulillah ƴan uwa, Allah ya aiko mu duniya don ibada ne, kuma a hadisin ƙudusi ya ce fa'arifuni qabla an ta'buduni ko ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni kaifa ta'buduni. Ku sanni kam ku bauta mini, in ba ku sanni ba ta yaya za ku bauta mini? Lallai ibada ba ta cika ibada sai da sanin ma'bud, ma'ana abin bautawa, Allah kenan subhanahu wa ta'ala. La ya'rifu al-abidu haqqal ibadati illa bi ma'rifatil ma'bud. Mai bauta bai sanin haƙiƙanin abin da ke bauta ma sai ya san abin da ake bauta ma. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ba a bauta mai da jahilci. Inna Allah tabaraka wa ta'ala la yaqbalu ibadata jahilin, Allah baya karɓan ibadan jahili. To da wannan ne ba za mu shagaltu da waɗansu abubuwa kawai a social media ba. Abin da Allah ya sanar da mu na faɗakar da al'umma da koyar da al'umma akan abin da ya shafi harkan ibada, wajibi mu ci gaba da gabatar da hakan. A darasi na 17 malam ya ce wa man nasiya fardan, duk wanda ya manta da farilla min a'da'ihi, daga cikin gaɓɓarsa, ma'ana kana cikin alola. A gaɓɓan alola akwai waɗanda farilla ne a wanke su, kuma in ba a wanke su ba alola na ɓaci, sallah ma tana ɓaci da rashin wanke su. Akwai kuma waɗanda sunnoni ne, su kuma alola ba ta ɓaci da su, sannan sallah ba ta ɓaci da su. Amma idan ka manta da su ya zama mantuwan ba ta yi tsawo ba, za ka iya dawowa ka aikata da abin da ke bayan wannan abin da ka manta. Za mu ji insha Allahu daga bakin malam. Malam ya ce wa man nasiya fardan, wanda ya manta da farilla min a'da'ihi, daga cikin gaɓɓan alola. Wuraren da ake wankewa na alola, wurare na farilla kamar misali fuska, hannu, shafan kai, wanke ƙafa. Wannan suna daga cikin wurare farilla ne in za ka yi alwala sai ka wanke. To sai ka manta ɗaya daga cikinsu, aikata shi da abin da ke bayansa, ba alwalan za ka sake ba. Misali, ka fara alwala, ka wanke hannunka misali, ka zo ka wanke fuskanka, ka zo ka yi shafan kai, ka wanke ƙafafuwa, to sai ka tuna cewa ai baka wanke hannu zuwa nan ba, ko kuma baka wanke fuska ba. To idan ka duba za ka dawo ne sai ka sake wanke ainihin hannunka. Za ka dawo ne sai ka ƙara sake wanke ainihin fuskanka. Misali hannu ka manta, sai ka ƙara wanke fuskanka, sai ka dawo ka wanke hannun, sai ka ci gaba daga inda ka tsaya. To a daidai wannan lokaci alwalarka ta yi, a daidai wannan lokaci kuma insha Allahu rabbi ka je ka gabatar da sallanka. Shine fa'alahu wa ma ba'dahu, ka aikata shi da abin da ke bayansa. An fahimta ko? To shine sai malam ya ce wa in ɗala, idan kuma ya yi tsawo, ya riga ya yi tsawo, sai ya ce fa'alahu wahadahu, to a aikata shi shi kaɗai, wa adama salla qablahu, sai ya sake sallan da ya aikata a baya. Misali ka riga ka yi alwalan, ka yi sallah, sai daga baya ka tuna, misali ka yi azahar, ka yi la'asar, inda ka samu wannan matsalan la'asar ne. To idan ka dawo sai ka sake la'asar, sai ka sake azahar. In ka sake azahar sai ka zo ka yi la'asar, tukunna sai ka yi magariba, sai ka yi isha'i. Shine wa adama salla qablahu, abin da ka sallata gabanin wannan za ka dawo ka maimaita wannan sallah da ka yi insha Allahu rabbi.
Sai ce wa man tazakkara al-madmadata, wanda ya tuna da kuskuren baki, wal istinshaqa da shaƙa ruwa, wal istinsara da fyacewa. Su wa'innan da ake lissafawa yanzu su sunnoni ne, sunnoni ne. An fahimta ko? Ba da an shara a fil wajihi, bayan ka fara wanke fuska sai ka tuna baka yi kuskuren baki ba, ko baka shaƙa ruwa ba, ko baka fyace ba. Ba da an shara a fil wajhi, bayan ya shiga wanke fuska, to nan malam ya ce fala yarji'u ilaiha, ba zai dawo zuwa ga wannan kuskuren bakin ko shaƙa ruwan ko fyacewan ba, hatta yutimma wudu'ahu, zai bari har sai ya gama alwala. Zaka bari har sai ka gama alwalanka tukunna, ba za ka dawo ka ce a to bari in koma ba. Farilla ne ake wa haka, farilla ne. In farilla ka manta, za ka aikata abin da ka manta da abin da ke bayan shi. Za ka dawo ka wanke abin da ke bayan shi, sai ka dawo ka yi shi, sai ka ci gaba da alwalanka, alwalanka ta yi. Sai malam ya ce wa man nasiya lum'atan, wanda ma'ana hatta yutimma wudu'ahu, har sai ya cika alwalansa, sai ya zo sai ya aikata wannan ɗin. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya mance da wani wuri ruwa bai taɓa ba, da wani wuri ruwa bai taɓa ba, gasalaha wahadaha, sai ya wanke wannan wurin kawai ita kaɗai. Ma'ana kana cikin alwalan ko bayan ka gama alwalan amma baka kai ga sallah ba, to in ka zo wannan wurin da ka bari lum'a, kawai zaka wanke wurin ne shi kaɗai. Baka kai ga ka riga ka yi sallan ba, to zaka wanke wannan wurin ne shi kaɗai. Ko kuma kana cikin alwalan bayan ka riga ka wuce wanke hannu, sai ka duba ka ga nan hannun bai samu ruwa ba, to sai ka dawo ka wanke wurin, sai ka ci gaba da alwalanka. Shine gasalaha wahadaha bi niyyatin, amma da niyya. Wa in salla qabla zalika, amma idan sai bayan ka yi sallah tukunna ka duba wani wuri kaga alamun ruwa bai taɓa ba, a ada, to mutum zai dawo ya menene? Ya wanke wurin, zai dawo ya wanke wurin. Sai ya ce wa in taraka sunnatan, amma idan sunna ne, ma'ana zai sake sallan fa kenan, zai zo ya wanke wurin sannan ya sake sallah. In dai wurin, domin shi baka wanke wani gaba daga cikin gaban alwala ba, ma'anan a'ada zai dawo ya wanke wurin kuma sai ya sake sallan. An fahimta ko? Sai ya ce wa in taraka sunnatan, amma in sunna ne mutum ya bari ya manta bai wanke ba, sai ya ce fa'alaha, zai zo ya wanke wurin ne, amma wala yu'idu salata, maganan in dai na sunna ne ba a sake sallah in dai sunna ne. Amma in ka bar farilla, in ka bar lam'a a wurin da ya zama farilla ne ka wanke, to kuma bayan ka yi sallah, to za ka dawo ka wanke wurin, wurin kawai za ka wanke. In ka wanke wurin kuma amma sai ka sake sallah. Amma idan kuma sunna ne ka bari, ka bar sunna ce, an fahimta, ita kuma za ka zo ka wanke wurin ne, amma wala yu'idu salata, ba zai mutum ba zai zo ya sake menene, mutum ba zai zo ya sake sallah ba. An fahimta ko? Sai malam ya ce albayan, ga bayani. Yani abin da yake nufi, anna man nasiya fardan, lalle wanda ya manta da farilla, aw lum'atan ko lum'a, min a'da'il wudu'i, daga gaban alola, fa'alahu, zai aikata shi, ma'ana zai zo ya wanke wannan wurin, wa ma ba'dahu, da abin da ke bayansa. Idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. Hannu ne ka manta baka wanke ba, ko kuma hannu ne lum'a ya taɓa, to idan ka zo kana so kai gyaran wannan alwalan, to zaka dawo ka sake wanke fuska yadda addinin musulunci ya koyar, sai ka zo ka wanke wannan hannun. Shine ma'anan fa'alahu wa ma ba'dahu, ya aikata shi da abin da ke bayansa. Wa in tadhakkara bi qurbin, idan kuma ya tuna nan kurkusa, ma'ana fa'alahu wa ma ba'dahu in tadhakkara bi qurbin kenan, ya aikata shi da abin da ke bayansa in ya tuna nan kurkusa kamin ya kai ga sallah farilla kenan. Wa in ɗala, an fahimta ko? Wa in ɗala, amma idan ya riga ya yi tsawo ne, fa'alahu wahdahu, sai ya aikata shi shi kaɗai, wa ada, sai ya sake ma salla bi hazal wudu'i, sai ya sake abin da ya sallata da wannan alwalan. In ya yi tsawo ne, wurin kawai zai wanke, ba sai ya dawo ya wanke na bayan abin da ya shafi fuska ba, kawai ya wanke hannun daidai hannun. In yana cikin alwalan ne, kawai zai wanke fuskan shi sai ya dawo ya wanke hannun. Amma in ya yi tsawo bayan ya yi sallah, kawai shi kaɗai zai zo ya wanke. Idan ya wanke shi sai ya sake sallah.
Sai ya sake menene? Sallah, matuƙar alwalarsa tana nan. An fahimta ko? Ma salla bi hazal wudu'i an-naqisi, wanda yake tauyayye, fi arkanihi, a cikin rukunnansa, li hadisi Anas, saboda hadisin Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ra'an nabiyyu rajulan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum, fi qadamihi mislu zufuri, a diddiginsa, a kafarsa akwai misalin ƙumba, misalin ƙumba haka, lam yusibhu ma'u, ruwa bai taɓa wurin ba. Manzo Allah ya ga wani cikin sahabbai a diddiginsa, ma'ana a kafarsa, bai wuce girman wurin ƙumba ba inda ruwa bai taɓa ba. Faqala lahu, sai manzo Allah ya ce mai irji fa ahsin wudu'aka, koma ka je ka sake ka kyautata alwalanka, koma ka je ka kyautata menene? Alwalanka, ma'ana ka wanke wurin. An fahimta ko? Yace li hadisi Khalid bin Ma'adan, saboda hadisin Khalid dan Ma'adan, an ba'da ashabin nabiyyi, daga shashin waɗansu sahabban annabi, annan nabiya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'a rajulan, ya ga wani mutumi, yusalli, yana sallah, wa fi qadamihi lum'atun, a kafarsa, a diddiginsa akwai lum'a, ƙadarar dirhami, amma bai wuce girman dirhami ba, misali kamar ce bai wuce girman kwabo ba ko naira ko sisi irin na ƙarfe. Lam yusib hal ma'u, ruwa bai taɓa wurin ba. Fa amarahu nabiyyu, sai manzo Allah ya bashi umarni, an yu'ida alwudu'a was salata, ya ce ka je ka sake alola kuma ka sake sallah, tunda ya riga already ya riga yayi sallah. An fahimta ko? Already ya riga yayi menene? Yayi sallah. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi. Sai malam ya ce wa anna man nasiya madmadata, amma wanda ya manta da kuskuren baki, wal istinshaqa, da shaƙa ruwa, wal istinsara, da facewa, walam yatazakkarha, amma bai tuna ba, illa ba'da shuru'ihi, sai bayan ya shiga, fi gasalil wajhi, bayan ya shiga ya fara wanke fuska, sai ya ce la yarji'u ilaiha, ba zai dawo zuwa gare su ba, li'annaha sunnatun, domin su sunna ne. In ka manta baka shaƙa ruwa ba, ko ka manta baka yi kuskuren baki a shaƙa ruwa ba ko fyacewa, wannan kana cikin alwala, ba za ka ce to bari ka dawo sai ka dawo baya ka ƙara yi ba, domin sunna ne. An fahimta ko? Wa gasulul wajhi, amma shi wanke fuska fardun farilla ne. Fardun menene? Farilla ne. An gane ko? Fala ƙa'ila bin ruju'i, ba wanda ya ce sai ka dawo, ma'ana ka wanke in ka bar lum'a ko in ka baka shaƙa ruwa ba ko baka fyace ba, min alfardi, daga farilla, ila sunnati, zuwa sunna. Ma'ana ita farilla ana dawowa a wanke, ita kuma sunna ba wani dalili da zai sa ka dawo ka wanke, ba sai ka dawo ka bibiye ta ba. Sai ce wa anna man nasiya, lalle wanda ya manta, wata raka sunnatan, ya kuma bar wata sunna. Ma'ana abin da ake nufi ba sai ka dawo ka bi shi da bayan na bayan shi kamar yadda ake bi da na bayan farilla ba. An fahimta ko? Wa man nasiya, duk wanda ya manta, wata raka sunnatan, ya bar sunna, min sunanil wudu'i, daga sunnonin alwala, fa'alaha, kawai ya aikata ta, wala yu'idu salata, ba zai ainihin sake sallah ba, ko da ma irin ya idar da sallar ne, kawai ya aikata wannan abin da ya bari, amma ba zai dawo ya sake sallah ba. Wa inna ma yaf'aluha, kawai zai aikata ta ne lima yastaqbilu, da abin da zai gabato, min salawati, na daga sallolin gaba. Li'anna salata, domin ita sallah, la tatimmu, ba ta cika, duna hazihi sunan, ba tare da waɗannan sunnonin ba. Da ƙaulihi alaihi salatu wassalam, saboda faɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li arabi, ga wani ainihin balarabe, li arabi, ga wani ainihin balaraban ƙauye. An fahimta ko? Hina allamahu min alwudu'i, lokacin da manzo Allah ya koyar da shi alola, ya ce ma la tatimmu salatu illa bihi, lalle alwala baya cika sai da waɗannan. Ya koya mai farillan alwala, ya koya mai yadda ake yin alwala, ya koya mai sunnonin alwala, ya koya mai yadda ake alwala.
Sai malam ya ce la tatimmu salatu ahadikum, sallan ɗayan ku ba za ta cika ba hatta yusbigal wudu'a, har sai ya cuccuɗa alwala. Idan an zo yin alwala kada a rinƙa yin alwala irin faka-faka haka. A'a, duk inda ka san farilla ne kai ko sunnan ne ma ka tsaya ka cuccuɗa, ka cuccuɗa, ka cuccuɗa ko ina ka tabbata ruwa ya shiga. Ana son yin alwala cikin natsuwa, ana son cuccuɗa wurin alwala. Kama amara Allahu ta'ala, kamar yadda Allah ya ba da umarni, ya ce fayaghsilu wajhahu, ana son mutum in zai alwala ya wanke fuskansa da kyau, wa yadaihi da hannayensa, ilal mirfaqaini zuwa idan hannu nan su ne mirafiqai, wa yamsahu ra'sahu, mutum ya shafa ainihin kansa, wa rijlaihi da kuma ƙafafuwansa, ilal ka'abaini zuwa idan sahu. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito daga hadisin Rifa'a, Allah ya ƙara musu yadda. Sai malam ya ce falam yazkurir rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi bai ambata ba alaihi salatu wassalam ma'al fara'idi tare da farillai shay'an wani abu minas sunani na daga sunnoni. Fa'ulima, daga nan sai aka gane annas salata, lallai ita sallah la tu'adu li tarkiha, dan an bar sunna ba a maimaita sallah. In wani abu ka manta na cikin sunnoni ba za ka dawo ka sake sallah ba, amma za ka wanke wannan wurin. Saboda me? Saboda wataƙila za ka iya barin alwalan a tattare da kai, al'azahar ne ka yi, la'asar za ta zo za ka yi, to ana so ka wanke wannan wurin. An fahimta ko? To wannan shine karatunmu na Halul Masail, ma'ana sharhin Al-Akhdari na Sheikh Sa'ad bin Umar bin Sa'id, wanda shi ya mana sharhin wannan littafi na Halul Masail, ma'ana Al-Akhdari, kamar yadda muka gabatar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da al'umma wannan karatu da muke alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Dukkan ƴan adam masu kuskure ne, amma mafi alkhairin masu kuskure su ne wanda idan sun yi kuma nan da nan sai su zo menene, sai su tuba. Allah ya datar da mu, ya ba ƙasar mu zaman lafiya alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A lallai wannan hali da muke ciki muna fata Allah ya yi mana, kuma muna kira ga matasa da a ƙara haƙuri. Inna ma'al usri yusra, lallai tsanani yana tare da sauƙi. Duk tsanani da zai zo sauƙi zai zo in Allah ya so yadda. Muna ma shi wannan shugaban ƙasa da Allah ya ƙaddara ya zama shugaban mu fatan alkhairi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkato da zuciyarsa yadda yake ya tausaya ma talakawan Najeriya, kuma a samu sassauci a halin da ake ciki. Kuma matasa ku yi haƙuri, ku zauna a gida, a zauna lafiya. Gashi garuruwan mu guda biyu, Kano da Kaduna, yanzu haka muna cikin curfew, an tsare mu, ba fita ba shiga ba fita, saboda irin tunziran da matasa suka yi game da halin da ake ciki. To mu ci gaba da ma shugaban ƙasarmu addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita komai, kuma Allah ya bashi ikon yi mana adalci. Zuciyar matasa ta yi haƙuri, zuciyar matasa ta yi sanyi, mu miƙa ma Allah al'amuran mu. Allah shine mai yi, kuma halin da muke ciki Allah Subhanahu wa ta'ala shine zai yaye mana. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.